Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin zigar haɗin faɗa da tsegungumi irin na mata ya haɗa ‘'yan uwa faɗawa da ƙani ciki ɗaya.
Kwarai da gaske, su mata ne, kuma ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shine na huɗu ma.
To wai ashe ɗaya ce take tsayawa akan kwana ta buɗe ƙofar ɗaki don ta ga mai gidan ɗayar ko ya shigo da leda idan ya dawo da daddare?
Ana gane gane ko buɗe ƙofa kai daga can na gidan lungu zaka shigo. Ita wannan matar tashi sai ta leƙa ta ga waye zai shiga ko waye zai fita ko da me ya shiga.
To yanzu dai zigar haɗin faɗan irin na mata amma yi zargin tasa ɗaya ya kwarfa ƙafar kishiyar mahaifiyarsa.
Kwanaki ya kwarfe kishiyar baban maka ta karye.
To shi kuma ɗayan ya ce ba wani nan, wai ai ɗan uwan nasa ne ma ya korar masa matarsa ta farko ta bar gidan.
Shi ya koran min mata saboda rigingimun da suka dinga yi, yana zuwa yana babbake hanya, yana cewa matata ta je ta nemi hanyanta, nan ba hanyanta bane ba.
To yanzu dai an tafi gun 'yan sanda, su ma duk abin ya ci kurkuɗe musu, sun kasa warwarewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Ya zo kuma ya bi matar wanshi zai da ke ta, ana ta rigingimu, aka zo gurin 'yan sanda.
To majiya aka ƙare, a hannu guda kuma an tuƙa tuwon gidansa an gama za a raba, aljanu sun ɗauke shi kacokan har da tukunyar gaba ɗaya.
Baka isa ka zuba abinci ka ajiye shi ka tashi ka bar wajen ba, sai dai ka zauna a wajen ɗaukan tukunya da kuma har yanzu ba su dawo ba.
Tabɗijan, to wai ashe an fara zuba wa ɗan ƙaramin yaron gidan saboda kuka da yake yi gabanin su ɗauke tukunyar gaba ɗaya. Ƙarshe shi ma aka yi zargin sun bi tuwon har kwanan yaron sun cinye, sun bar shi da kwano ba komai.
A cinye abincin gaba ɗaya, ka buɗe ka ga babu komai.
Ikon Allah, to fa lalle da alama duniyar ta aljanin ana yin yunwa, amma dai alasa ba duniyar mutane ba ce suke yin yunwar suka ɗauke, su cinye tuwon tukunyar su kai wa ‘'yan kilo su auna su bar uwar gida da mai gida cikin ruɗani.
Kada mu ƙara almajirai, kada ƙara musu.
To za dai mu ji shin da gaske ne aljanin ne suka sace tukunyar tuwon gaba ɗaya tun yana wuta kuma suka bi na kwanukan gidan ma suka cinye? Ko kuwa dai ƙalan sharri kawai ake musu, ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a ta farko cikin watan Rabi'ul Awwal, watan haihuwar ma'aiki ɗan Amina ɗan Abdullahi, goyon Halimatu, angon Khadijatu. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci al'ummar musulmi da su yi kyakkyawan amfani da wannan wata na Rabiul Awwal da aka shiga wajen gudanar da addu'o'i na musamman domin samun ɗorewar zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ita kuwa hukumar Hizba ta jihar Kano za ta baza jami'anta domin tabbatar da tsaro a wuraren da za a gudanar da bukukuwan Maulidi a sassan jihar nan da ma tsaurara tsaro a yayin gudanar da bikin Takutaha. Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana cewa amfani da kuɗaɗen gwamnati wajen taimakawa matasa su yi aure ya halatta a ƙarƙashin shari'ar Musulunci, musamman ma a jihohin da ke aiki da dokokin shari'a. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata.
Wanda ya kalli batun yanda wasu matan suke zagewa su tiƙi rawa a gaban ‘'ya'ya da ‘'yan uwa da dangi har ma surukai.
Cikin sakonnin ra'ayoyin mu fara da saƙon Real Sadiq da ya ce, Malam Suda kenan, tabbas wannan batu haka yake, muddin mace za ta je an buga ganga mai zaƙi to fa ba sa taɓa duba inda suke, suwaye suke kallon su, haka suke tikar rawa. Amina Ilyasu ta ce, Baba Suda kenan, ai abin ya zama ruwan dare, sai dai Allah ka shirye mu baki ɗaya. Ibrahim Abubakar Musa ya ce haka ɗabi'ar su take yawancin su. Shi ko Abdullahi Abba cewa ya Baba Suda, gaskiya abin da wasu matan suke yi bai dace ba, Allah ya sa mu dace. Mansur Sani unguwar Taiki, da sakonka za mu karkare da kace Allah sarki Suda. Daga faɗin haka sai ka tuna min da wata TikTok da masu rashin ji irin nata. Allah ya shirye mu mu da 'yan baya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin zigar haɗin faɗa da ‘'yan tsegungumi irin na mata ya haɗa ‘'yan uwa faɗawa da ƙani ciki ɗaya, saboda suna zaman gida ɗaya amma kowa wajensa daban, ƙofarsa ma daban, sai dai ƙofar shiga gurin guda biyun guda ɗaya ce tak. Don haka sai shi yayan aka yi zargin matar tasa ta gaya masa, wai ai ita matar ƙanin ce take tsayawa akan kwana ta ɗallaɓe ta buɗe ƙofar ɗaki, don ta gani ko shin mai gidan ɗayar yana shigowa da leda idan ya dawo da daddare?
Ko buɗe ƙofa kai daga can gidan lungu zaka shigo, ita wannan matar tashi sai ta leƙa ta ga waye zai shiga ko waye zai fita ko da me ya shiga. To kaga irin wannan kaga ba daidai ba ne. Mace za ta leƙo ta ga wannan da leda, wannan ba a kawo ba ko wani ya, to akwai matsala.
To ita tana ganin ka kana shigewa da leda ne?
Buɗewa ma take kawai idan rana ta ba za ta ga waye zai shiga waye zai fita kowane lokaci a haka.
Yanzu su matan ne suka haɗa ku faɗa?
Kwarai da gaske su mata ne, kuma ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shine na huɗu ma.
To ya zuwa yanzu dai zigar haɗin faɗan irin ta matan da ‘'yan tsegungumin nasu gaba ɗaya, an yi zargin ya sa ɗayan ya ma kwarfa ƙafar kishiyar mahaifiyarsa.
Kwanaki ya kwarfe kishiyar baban maka ta karye. Ya zo kuma ya bi matar wanshi zai da ke ta, ana ta rigingimu, aka zo gurin yan sanda aka kashe dai rigima. Yanzu ya ƙara dawa gurin wani matar wan nashi, ni kenan. Suna ta cacar baki saboda da matarsa ma ake rigimar, amma zai zo ya shiga dukan ta da zai. To kaga akwai matsala kenan. Ni kuma a matsayina na mijinta na hana ta magana. Irin wannan gaskiya rigingimu ne na mata, idan dai zai zauna ka ji maganar wannan ka ji maganar wannan matar, to dole za a dinga samun matsala. In dai kai kana namiji ba za ka zama mai magana ɗaya ba, to akwai matsala kawai. In ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, shine zaman lafiya kawai. Wannan zigan mata ne dama, zigan matar shi ce yake bi yake ɗauka.
Yanzu me ka fahimta ko me shawara ka ga zancen mata?
Gaskiya zancen mata, duk wanda zai ɗau zancen mata zai samu ƙalubale, ba wai zai samu ƙalubale a ƴan uwan shi ba, a kowa da kowa ma zai samu ƙalubale.
To shi kuma dai ya ce wai ai ba wani nan, shi ɗan uwan nasa ne ma ya korar masa tsohuwar matarsa ta farko ta bar gidan.
Shi ya koran min mata saboda rigingimun da suka dinga yi, yana zuwa yana babbake hanya yana cewa matata ta je ta nemi hanyarta, nan ba hanyarta ba ne ba. Abin da ya faru kenan.
Ana ganin wai biye wa zigan mata da zancen mata shine.
A'a, ni duk wannan ba maganan mata ba ne ba, magana ce ta ni da ɗan uwa. Ana min abin da ban ji daɗi ba kuma ina cewa ba an min abin da ban ji daɗi ba. In ba haka ba wani maganan zigan mata.
Matan ba sa taka rawar?
Eh gaskiya ni dai matata ba ta taɓa taka rawa akan cewar wai in yi faɗa da ɗan uwana ko wani abu ba. Magana ta domin Allah. Amma dai ni in na ga abin da bai mun ban ji daɗi ba, zan nuna fushi na kuma in nuna ban ji daɗi ba.
An yi zargin wai a baya ma zigar matan da kake ɗauka ta sa ka kwarfa kishiyar gyatumarka.
A'a, ni gaskiya ban san da wannan maganan ba gaskiya.
Ya ce wai yanzu wai har da yunkurin zaka daki matarsa.
To sai a je a bi statement. Ni dai gaskiya to matan shi ma gaba ɗaya ba wanda ma muke magana da shi, ta ina za mu yi wani magana da ita?
Amma kana ganin to maza su ci gaba da yadda da zancen mata?
To wannan ya rage nashi dai, abin da ya ga ya yayi ya rage nashi, ni dai ga ra'ayina na faɗa kawai.
To yanzu dai an tafi gun 'yan sanda, su ma abin di ya ci kurkuɗe musu sun kasa warwarewa, don haka kowanne ya ce sai dai a kai su kotu. Shi yasa sai muka je wajen iyaye mata don jin koshin da gaske ne akwai zargin haɗin faɗan da tsegungumin irin nasu na matan, ai kuwa nan da nan sai ɗaya te karab taraf kasalati. Ko da dai ta fara da neman tsarin babban ɗan haɗin faɗa wai ta kore shi kar ya je wajen.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai wallahi abin da bai yi ba. Zigan nan kuma raba zumunci, ke da kika raba zumunci Allah ba zai bar ki ba. Kar ki manta da ake cewa mai raba zumunci ba zai shiga aljanna ba. Baki wa kanki adalci ba kuma baki kyautata rayuwarki ba.
Wai da gaske ne ku matan kuna da irin wannan tsegungumi da ziga?
Suna da tsegungumi dai da ziga, wanda yake da abin ya baya tsegumi. Ina ya ga ta tsegumi yana son ya taimaki rayuwarsa ya taimaki wani ba.
An ce wai wucewa ake da baƙar leda, ita kuma kullum sai ta leƙo ta gani, kuma sai ta fushi tana faɗa ita ba a kama ta ba.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ke an banda abinki an wuce wata da bakan leda sai ki addu'a ke ma Allah ba na ki ya huto miki da ita. Idan ba ki da shi sai ki shiga cikin daka ma kar ma abin ya dame ki. Me miki zafi da wani leƙen mijin wata ya kawo leda in ba ki ni bibi ba? Tsegumi kuma matar da ta ga za ta iya ita za ta yi. Idan kina da abin yi wallahi ba ki da tsegumi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Soma a karanto ra'ayin naku da ra'ayin Firdausu Nuhu Isa ta ce, su da sai dai mu ce Allah ya kyauta, saboda wallahi wata zigar sai ta haɗa uwa da ɗanta ma. Allah ya rufe asiri. Amin. Firdausi. Faiza Lawan Sheshe kika ce wal iyaz billah, ba wa iyaye mata wannan ɗabi'a ba mai kyau bace, a ji tsoron Allah a daina raba kan ƴan uwa, tunda ba a ƙarfafa zumunci ba ai ba a zama silar rushewarsa ba. Allah ya gyara mana zukatanmu. Amin. Fa'iza Muftahu Usman Sa'ad ya ce subhanallah Baba Suda, ai wannan shine walan keluwa. Fatan mu dai Allah ya kiyaye abin da zai je ya dawo, ma'ana dai fushin zuciya. Amin. Muftahu. Sara Abdulhadi Aminu kika ce Allah dai ya shirya da mu mata. To amin. Khalifa Yalo na garin Kure ce su da mafi yawancin mata in dai za su haɗu sai sun yi ɗan tsegumin nan, a ƙarshe ya jawo nadama ko da na sani. Allah ya shirye mu shirin addini. Amin. Dan Yalo. Ruslanu Shehu Kibiya kace subhanallah, wannan lamari bai yi daɗi ba gaskiya ba su da dan girman Allah yan uwa mata a yi haƙuri a ringa rage tsegumi, domin na san abu ne mai wahalar gaske a daina gaba ɗaya, duk da cewa su kuma yan uwa maza ba su da haƙurin tsayawa domin yin bincike akan tsari domin gudun abin da ka iya faruwa irin wannan. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amin. Masta Ibrahim Abdul Aliyu ya ce ai kawai ka yi addu'ar kada Allah ya shigo da surutan mata a cikin aurenka, don wallahi Allah ne kaɗai zai cece ka. To Allah ya rufe asiri. Ibrahimu Ma'aruf mai mai zawaciki ya ce gaskiya yadda muke rayuwa a yanzu barkatai abin takaici ne, zumunci ya lalace, iyaye suna raba kan 'ya'yansu saboda tsabar kishi, wannan abin kunya ne, Allah ya kiyaye. Amin. Maman Haidar Burumburin kika ce ɗaukar tsegumi ba shi da amfani, yana haddasa faɗa da gaba tsakanin mutane. Allah ya yi mana tsari da masu tsegumi. Amin. Maman Haidar. Samani Alhaji Musa ka ce su da wannan dai rigimar cikin gida ce, ya kamata manya su zauna su daidaita su, kowa ya kai zuciyarsa nesa, sannan a samu zaman lafiya. Allah ya sa. Madakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Jine Dansi Adam da ce ai abun kawai sai dai addu'a wallahi. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. To amin Jine Dansi.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara biyawa masallacin Juma'a na Masjidil Quba. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a ta bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, wadda ta mai da hankali akan wayar salula.
Kan wannan ni'ima da Allah ya mana, wato ta wayar hannu, ko dai ta zama mutum ni'ima a gare shi ko kuma ta zama azaba. Allah Maɗaukakin Sarki wato ya yassare wa ɗan adam inda ya ƙirƙiro hanyoyin sadarwa waɗanda suke masu sauƙi, sannan kuma ta hanyar wannan wayar zai samu ilimai masu yawa. Ta zama ni'ima mai girma da Allah Maɗaukakin Sarki wa ɗan adam. Don haka ɗan adam lallai sai ya gode wa Allah Maɗaukakin, illa sai dai abin takaici waɗansu sun mayar da ita hanya ce ta yaɗa ɓarna da wato fasadi da kuma cutar da al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki kuma yana gargaɗi cewa haƙiƙa waɗanda suke son wato su yaɗa ɓarna a cikin al'umma to suna da azaba mai raɗaɗi wato a wannan duniya da kuma wato azaba mai raɗaɗi a lahira. Don haka wanda iki nufin ma yaɗa kenan, to ina kuma ga wanda wato ya yaɗa da kansa fa. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga mun gode Allah a bisa ni'imar da imana ta sauƙaƙa mana hanyar sadarwa da wannan waya, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ga mun nisanci duk abin da zai kawo wato Allah ya ƙwace wannan
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka. To a nan kuma wani magidanci ne an tuƙa tuwon gidansa an gama za a raba, sai ya yi zargin wai aljanu sun ɗauke shi kacokan har da tukunyar gaba ɗaya tun akan wutar tabɗijan. Kuma wani ikon Allahn har su ma yaran gidan idan an zuba musu gabanin aljanin su ɗauke tukunyar tuwon gaba ɗaya, to sai su bi duk kwanukan abincin su cinye su bar su da emtin kwano, ko da kuwa an rufe idan an buɗe sai kawai a tarar ba komai, sun cinye abincin.
Baka isa ka zuba abinci ka ajiye shi ka tashi ka bar wajen ba, sai dai ka zauna a wajen. Ko ba a ɗauke kwanon za a cinye abincin gaba ɗaya, ka buɗe ka ga babu komai. Amma shi ɗaukan kwano da abinci sau ɗaya aka yi, ɗaukan tukunya sau ɗaya aka yi, wanda kuma har yanzu ba su dawo ba. Sannan abincinmu da muke magana da kuɗi da komi da komi, sai ban sabulun wanka da zamu yi, sai dai mu kai shi makota in an siyo, mu kai shi makota a ajiye. To daga ƙarshe ma makotan da suke kusa da mu sai a je a ɗebe wannan kuɗi, a ɗebe waɗannan abin. Waya kuma aka sa ta, sai dai mutum ya zauna a jikin wayarsa yana zaune ya yi caji ya tashi ya fasa jewa ko ina, ko kuma ya kai ta wani gida, amma a gidan bai isa ba in dai zai yi caji. Yanzu a wata ɗaya an ɗauki wayoyi guda bakwai, kuma wadda babu ɗaya da ta dawo daga ciki.
Turƙashi, lalle akwai yiwuwar duniyar ta aljanu ana yin yunwa, ko da dai bayan satar tuwon gidan da abincin ma ya yi zargin aljanun duk su ne musu ɗauke-ɗauke, saboda tun suna zargin junansu ko ‘ya'yan kishiya ne suke ɗaukan na kishiya, ita ma nata su ɗauke na ɗayar. Amma sai gashi abin ba hakan ba ne, saboda ya ce an ma kama aljanin.
Mun daina, ba za mu ƙara ba, mun daina, ba abin da za mu ƙara yi. Allah mun tuba, duk abin da muke musu ba za mu ƙara ba da izinin Allah.
Tabɗijan, lalle da alama duniyar ta aljanin ana yin yunwa, amma dai don jin ko duniyar mutane ce ake yin yunwar su ɗauke tukunyar tuwon su cinye, ita kuma tukunyar su kai wa ‘yan kilo su auna su bar uwar gida da mai gida cikin ruɗani. Sai muka yi tambaya ga wanda ya san su aljanin tun da dai ba ganin su muke ba, Dakta Yakubu mai gida Kacako, saboda gudun kar aje a ƙala musu sharri.
Shin akwai yiwuwar aljanu ko su ringa irin waɗannan abubuwan, ko dai kalan sharri yake musu?
Zai iya yiwuwa tunda suna bayyana suna faɗa a gidan. Zai iya yiwuwa, kawai ya danganta ga irin yadda alaƙa take da su. Shi kansa tuwon an zuba maka tuwon fa zaka ce in ka ajiye ka ce bari in ɗauko cokali kan ka da za ka an cinye tuwon. Kaga ai kaga ba za ka ce wani ne ya shigo gidan ya ɗauka ba. Tun suna da rigin junansu a ce kishiya ce, a ce a wannan ce, a ƴaƴan wannan ne, a wannan ne, har suka da kansu gane cewa lallai wani abin ba mutum ba ne. Kaga ai ba zai yi a ce mutum ne yake yin wannan ba.
Ka san fa ana yunwa a garin nan a wasu guraren. Almajirai ba za su iya su zo ko ɗan ƙanzo su ga kwano su buɗe su cinye su tafi su bar kwanon ba.
To shi kuma almajiri sai shiga har cikin ɗaki inda mutum ya aje abincinsa da zai ɗauka shi. Ya kamata ya yi mu yi wa kanmu adalci. Almajirai ba haka suke yin wannan ba. Kada mu ƙara almajirai, kada ƙara musu. Domin almajiri da sallama ya sun bara wa ƙofar gida, ya zo tsakar gida ya shiga cikin ɗaki an zuba mutum abinci ko kuma ya shiga hawa, ai ba zai yi wannan.
Ka san akwai wasu matasa wasu lokutan suna fakar ido su sallama gida da sunan ko za a kai shara ko wani abu mai kama da haka, ƙarshe tukunya ma in sun gani akan wuta koda da abinci su ɗauke. An sha samun haka saboda su kai su ɗora a kilo su samu kuɗaɗe. Ba zai zama irin waɗancan bane ba ake fakewa da su a jinginawa aljanu?
To idan dai in har suna haka, ai langa ƙarfe ce, ya za a ce an zuba abinci a langa su sa hannu su kwashe abincin su bar langar? Da sai su ɗauki har langar ma kenan. In dai sun dai yan wasu wannan ne suke da to kwasa kwano ba. Kaga in sun ɗauki tukunya to kwano ma da aka zuba abincin su za su iya ɗauke shi.
To uwar gida da mai gida kundeji sai ku kiyaye, aljanu sun shigo gari za su fara sace tukwanen tuwo da ma tuwon gaba ɗaya tun suna wuta, saboda akwai yiwuwar ana yin yunwa a duniyar ta aljanu.
A'a, ana yin sata dai. A duniyar aljanu ana yin sata.
Su ba sa yunwa?
A su yunwa, ai abin da mutane suke to amma aljanun wani irin nau'i ne? Su nau'in aljanun gida ai suna zaune a cikin gida ne, suna ɗabi'antuwa da ɗabi'ar mutanen gida. Dan mutanen gida suka shiga wadata, su ba su shiga cikin wadata. Masu zaman su da mutanen gida, in dai ba zalunci aka yi gidan ba, su cika cutar da mutanen gida ba.
To ga kariya rigakafi.
Ya do dama mun sha faɗa cewa na farko kakka ba gidanka ba karatun Qur'ani. Haka da azkar da karatun Alqur'ani, musamman Bakara. Manzo Allah sallama ya ce duk gidan da aka karanta Bakara, to Allah zai sanya mala'iku su gadin gidan. Shedanu ba su iya shiga gidan ba sai bayan kwana 3. Sannan duk mu'amalar da mutanen gidan za su yi, to sai sun yi addu'a. Yi bismillah cikin kowane aiki. Sannan kuma ya zama an kare gidan daga yawan mugayen kalle-kalle da mugayen jin kaɗe-kaɗe. Sannan mata an gidan su ne zama ba ɗan kwali. In aka yi wannan, za ga cikin taimakon Allah an yi wa gidan katanga, an yi tasiri, an ba da kariya ga iyalan gida. Wannan shine abin da ya kamata su yi.
To ai dama kowa ya riko da ayar Allah ya fi ƙarfin komai, Allah Ubangiji ya tsare mu. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.